والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم. ‘Yan uwa, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu aron rayuwa da lafiya da kuma dama na ganin wannan rana ta Lahadi. Yau muna 17 ga watan Jumada Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam 1446, shi ya daidai da 17 ga watan 11 Nuwamba, hijirar miladiya 2024. A yau Lahadi muna yin darasi na ahkamul ibadat. Satin da ya gabata ba mu samu yin darasi ba saboda wata tahiya da ta haye mana. Cikin ikon Allah kuma yau gashi ya ba mu damar biyowa za mu yi karatun da yadda Allah. Muna cikin wannan littafi na al-muqaddimatu izziya, kuma muna cikin mustahabai na arwalla. Za mu tashi shafi na 24. An gane? Kun diba wurin? Ina ne?
Akan ce za a tashi.
A kan shi za a tashi. To, muna cikin bayani akan mustahaban arwalla, inda muna cikin bayanin asawaki sai lokaci mana halinsa. Mala ya ce alkamisatu, na biyar mustahaban arwalla, aswak. Yana daga cikin abin da ake so a yi asawaki. Asawaki yin shi sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Hukunci na wajen arwalla aka sa shi mustahabi ne. An so a yi shi bi udin raɗabi, da wani ice wanda yake mai ɗanyantaka. Kun gani? A wuya bisan ko busasshe. Kamar ka tuno bedi misali, sai ka yana ɗan ɗanyen shi haka, sai ka tamna shi, ka tamna shi, sai ka goge bakinka. Ana so a yi asawaki gabanin a yi arwalla ne. In ka ɗoro za ka yi arwalla, sai ka zauna ka yi asawaki. In ka yi asawakin, to shi kenan, in ka zo sai ka ruwan ka kawai da ka zo wajen kurkura baki ka kurkure, ba sai ka sa yatsa ka goge ba. An gane? Wal ahdaru afdalu li ghairi sa'im. Shi ko shi ɗanyen shi yahi, an so a yi da ɗanyen, amma da ghairi sa'im, ga wanda baya azumi. In baka azumi an so kai da ɗanyen, in ko kana azumi kai da busasshe. Domin shi ɗanye yana ba da testing, kuma ya fi ba da ruwa na shi iccen da kuma yawan ruwan bakinka miyau kenan. Fa in lam yajid udan, in baka samu wani iccen da za ka yi asawaki ba, busasshen ko ɗanyen, fa bi usbihi, to sai ka yi da yatsan, sai ya yi da yatsan shi, ma'ana sai ka sa yatsan ka. Aw bi shay'in kashin, ko da baka samu asawakin ba, to ka iya sa wani abu mai ɗan kaushi kaushi haka. Shine misali kamar shi, ya suna wani abu da kuke goge baki? Brush. An gane? Babu laifi a sa makilin a goge baki wajen za a yi arwala. Ba ƙa'ida ce aka ce brush irin ƙa'ida mutum a ce ƙa'ida sa in za a kwanta. Musulunci ya ba mu dama duk sanda za ka yi arwala ka wanke bakinka, kuma tsafta ce. Domin ana son musulunci ɗan tsafta ne, kada ka bar bakinka ba kyau. An fahimta? Ita mu'amala addini tana buƙatar wanda in ka shiga jama'a, mun san yana daga cikin abin da jama'a ke sa su kyamaci mutum, kazanta. An gane? Kazanta da karambani.
Kun gane? Wasu za su iya gaya maka, wasu ba su gaya maka. Idan ka shigo jama'a ko za ka kawo abinci za a ce in kana da ƙazanta da yawa za ka gaba abinci ka kana kallo, sai abokan ka su ci abinci, sai sun gama sai su miƙo maka. Kaga mafiya in kaga an rena ka, kai ne ka rena kanka. Addini bai zo da reni ba. Ina ta kun gane. Kuma mu'amala ta auratayya da kuke ganin 100% na soyayya, kuna jina? 100% shi ne ai ɗari ya ke sa da Hausa. Kasan ina ɗan tare da ku, ina ɗan karan bayan ka sauro ko in dawo 10%. Dole ka ɗauka shi ne na soyayya. Kana soyayya da matar da za ka aura 10 gashi 10 bisa 10 ko 100%. An gane? To mafi yawa sanda ake soyayya ake neman aure, mafi yawa yaudara ake, ƙarya ce. Kun gane? Mafi yawa ƙarya ake sa. Yanzu nan da an ce za ka je wajen in an sallar isha'i za ka je zance, duk ɗalin nan wani sai ya wanka ba isha'i, sai ya wanka, sai ya shafa mai, sai ya ɗauko kaya canza, ya je hula haɗa mana abu haka a gyara ko sa turare ta yi je tsaye. An gani? Har ya ce abokin ya ka gani ko sai ya je ita ma haka, sai a zo sai a kowa na son kowa, ana jin daɗi, ana kallon juna. Sai an yi auren sai ta koma kaza ma sai koma kaza ne, kaga yaudara su kai. Ko kuma ɗaya koma, to sai ka tadda wani ya koma kawai kucaka, ya bar gashin shi ba jera, ya bar bakin shi ba tsafta. Sai sa musulunci ya kawo duk sanda za ka yi aure za ka goge bakinka. Sai yan mutum an mashi magana sai ce a kamar yanzu an wuce wannan babu. Babu wani babi da kauce da tsafta. Kullum so ake kai matar ka zama masu tsafta. An gane? Da kwalliya. Tsafta daban, kwalliya daban. Ita tsafta shine ka ga mutum ya gyara jikin shi ya komai, amma bai da kayan da zai kwalliya, tsumma ke sanye, amma dai da ka ga shi ka ga ka san is okay ko? Ina ta gane. Su kuma mata 'yan kwalliya ne, dole ka yi mata ka kayan kwalliya dan ga baki da menene da menene. Ina ta mun gane. Amma in kana son ta sai ka je ka ci ko leda ba ka kawo, amma in ka aure ta duk ɗalin nan ba mai, sai dai ta aika can wajen makwabta ce da Allah ɗan man mai ba fa mai ke ni ba ta mai nake ba. Kaga wannan yaudara ce. Wajibi ne a kula da mata a haka. To me ka wannan magana cikin wannan darasi? Domin tsafta ce ne ake koya mana a wajen aure. Ina ta kun gane. To ana son duk aƙalla sau 5 ka goge bakinka. An fahimta wannan? To magidanta ku gyara. Ina ta mun gane. Allah ba mu ikon gyara baki da. Bala ya ce wa yastaqu bil yumna, to sai ka je ka yi asawakin nan da hannunka, wato duk sanda za a kau da wani abu na ƙazanta, an gane kuwa? To ana sa hannun hagu. Kun gane? To shi asawaki babu laifi, sai ka riƙe shi hannun ka goge bakinka. Wa yakunu qabla al-wudu'i, ana so ya zama gabanin arwala. Wa yatamalmalu ba'dahu, sannan sai ya kurkura bakin bayan ya sa ita ya gogoge ko wani abu. Wa iza ba'uda ma bainal wudu'i was salati istaq, an gane? Idan an samu nisanta tsakanin arwala, ina ta kun gane, da yin sallah istaq, to kai aswaki. Kun fahimta? Misali sai kai arwala, kamar yanzu nan arwallar magariba sai kasance in za a isha'i ba sai ka sake ba, kun gane? Ko arwala azhar har la'asar ba ta kare ba, ko har magariba. To abin da aka so duk sanda za a zo a yi sallar, to istak arwallar na nan, amma sai ka ɗan yi aswaki. Shi ne za ka ga wasu ana cewa in sun tun da cewa sai ce ɗan ba ruwan kurkure bakina. An gane? Wannan ba sai an tona abu ba. Abin da ake kurkura baki dan shi za mu zo kun bayan shi, ko kuma a sake arolla kamar cin naman tsohon raƙumi da ake magana. To ana buƙatar da in kai arolla, arolla ka ta daɗe, to in za ka kai sallah, to istak ka ɗan yi asawaki.
In babu aswaki, sai ka ɗan zuba ruwa ka kurkure, sai ka sa yatsa ka ɗan goge, ka ɗan goge, sai ka zudda, ka kurkure. Ina ta kun gane. A rarraka na nan, amma wannan misali ne. Ina an gane. Wa in hadaratu salatu ukra wa huwa ala taharati istaka lisaniya. Mala ya ce dan haka idan wata sallah ta zo daban, wa huwa ala taharatin, alhali kana da kan tsarkin ka, kana da aurenka, istaq kai aswaki lisaniya da sallah ta biyu. Shine bayan da ne. As-sadisatu, na shidda, an yatawadda fi makani dahir. Idan mutum zai arolla, an so ya yi arolla wuri mai tsarki. Kar ka je kai arolla wuri na najasa, kamar kewaye, amma wani kewayen? Kewayen da ba a gyara, kewayen da ba a tsaftacewa, irin kewayen nan wa ka san waɗansu kewayen su ba su da wurin fitsari. Wani da ya shiga ƙofar kewaye ya tsuguna fitsari, wata ya tsuguna ko ina fitsari ake barkatai, bai dace haka nan ba. An gane? Malamai sun ce in kana yin wanka inda kake yin fitsari, to zai hau maka da yawan mantuwa. Kuna ji? Su an ce sun ce, malamai sun ce idan kana yin wanka inda kake fitsari, to mantuwa za ta riƙa hawanka, ko kaɗan abu kaɗan wani sai ka yawan mantuwa. Ko karatu aka sai ka mance, ko magana aka yi da kai, sai an magana da kai sahihiya, haka za a yi, haka za a yi, zuwa an jima sai an bugo ma waya, ce la ilaha illallah, wallahi na manci. Ana yi ko ba a yi? Kuma magana bai ma a ce bai ma hankalta ma bai ma kamata a ce ka mance ta ba ma. To malamai sun ce yau inda kake hitsari kuma kai kake yin wanka yana gaje wannan abu, sai a kiyaye. To za ka tsaftar kewaye yana da kyau. Inda so samu ne, yana da kyau kewaye ga wurin fitsari daban, ga wurin wanka daban. To sai ka ce inda ake wanka sai ka yi arwalai. Babu laifin yin arwala a kewaye, amma idan yana da ƙazanta ko ina ko kuma bai da sumintin da ake wankewa, to bai kamata a yi ba. A fito waje a yi arwalai, ko ka je bisa kamar mahauta ka yi da daidai wani wuri wanda yake da ƙazanta, ba so haka da ba. Asabi'atu, na bakwai, an yakuna al-ina'u an yaminihi. Abinda ake so wajen arwalla musabi ne, abin yin arwallar, ƙwarya ko roba ko duk dai wani abu da ke buɗe, in ba dai gola ne ba, an yaminihi, ya zama hannun damar shi. In kana maftuhan, in ya kasance mai buɗaɗɗen baki ne, sai ka fara karkatowa ka wanke hannayenka su uku. An gane? Sannan sai ka sa hannunka kana ɗebowa. To dan ka ji daɗi sai aka baka dama ka aje ɓangaren dama. An gane kuwa? Amma in gola ne fa, shi kuma dama ka da aje shi hagu ya yi daɗi, to sai ka aje shi babu ne. Asamina, na takwas, an yuqaddima gasal mayamin ala al-mayasir. Abinda ake so in an zo a rulla, a fara gabatar da wanke dama damayenka alal mayasiri akan hagunanka. An gane ko? Ka fara yanke damar ka sannan ka wanke hagunka. Wanda ya fara wanke hagu ya dawo mu dama, to bai yi arola irin ta annabi ba. Attasi'a, na tara, an yabda'a bi muqaddamin ra'asi. Abinda ake so in ka zo wajen wanke fuskar ka, to ka fara da magabacin kai. Me magabacin kai? Shine goshi. Kun gani? Haka za ka ɗebo ruwan, ba haka ba. Nan za ka zo nan ɗinka haka, sai ka ɗebo. In ka ɗebo ruwa haka, sai ka azo su haka. An gane? Sai ka wanko haka, sai ka biyo haka, sai ka wanko haka, sai ka zawo haka. Haka ake so ka yi. Ina ta kun fahimta. Komai sai an koya mana addinin musulunci, komai sai da aka koya mana. Al'asharatu, na 10, an yurattiba al-masanuna ma'a al-masanun kalmar madati wal istinshaq. Na 10 shine mutum ya fara an yurattiba masanun, da jelanto sunnoni. An gane? Ma'al masanun, tare da sunnonin, kalmar malaka, kamar kurkurar baki, wal istinshaq, da shaƙa ruwa. Kakka fara shaƙawa sannan ka dawo ka yi kai ka kurkura baki. A'a, ka fara kurkura baki sannan sai shaƙawa. Da yawa wanda ka ga waɗansu masu iya rola, wani ma in zai arola, in ya wanke hannayensa haka wannan guda uku, ko sai ka ɗebo sai shaƙa sai ya haci.
An gane? Sannan sai ya kurkura baki, sannan sai ya koma ya wanke fuska kuma. Dula dula kenan. Ko ba haka ba? Ku ɗan sa ido. Me yasa ka sa ido ga iyalin kanka sun yi arwala? Kuma malami ya riƙa sa ido ga ɗaliban shi ya ga sun iya arwala. Ko da ya koya ya koya, to sai ya ce in sai ya kai su komin yawan sai da gobe suna yi amali, yana da practical, ya ga sun iya. To haka ake so ka jeranto arwala. Bi ma'ana dai ana sa arwala a jeranto ta farko daga wannan gaba sai wannan gaba, daga wannan gaba, daga gaba ta farilla ta farko sai ta biyu sai ta uku har ƙarshe. Haka sunnoni su ma haka ake so a jeranta su. Alhadiyata ashara, na 11, an yukarrara al-maghsula salasan bi khilafil mansub wa huwa ar-ra's wal uzunani, fa innahu la yustahabbu at-takraru masahi. Yana daga cikin abin da aka so ga mai arwala na 11, an yukarrara al-maghsula, ya maimaita abin wankewar shi, salasan, ya wanke sau uku. An gane? Bikilafil mansub, saɓanin shahawa, saɓanin abin da ake shahawa shi ba a wanke su, ba a ƙara, ɗaya ake. Wa huwa ra'asu, shine shahuwar kai, wal uzunani, da kunnanka guda biyu, su ba a yin biyu, ba a yin uku. In kai shawa kanka ka shawa kunnanka su ɗaya ya isa. Fa innahu la yustahabbu takraru masahi, su ba a so ka maimaita shafarsu ba. Ina ta kun gane. Na yi muku bayani ran nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi arwala shuɗi uku. An gane? Ya yi arwala shuɗi biyu, ya yi arwala shuɗi ɗaya. Da wannan ne Imam Bukhari ya yi fitar da babu cikin littafinsa, ya ce babul wudu'u, an gane kuwa, salasun salasun, babu kenan akan arwala uku uku. Sannan ya ce babul wudu'u, wato marratani marratani, babu kenan akan arwala wankiya sau biyu. Haka kuma ya babu ce babul wudu'i marra marra, babu kenan akan arwala ta manzon Allah wankiya ɗaya ɗaya. Duk wanda kai yayi. Akwai da za ta kama ko hanzari ko ƙarancin ruwa, ko kuma ko ma ga ruwan ba hanzari kuma kai sunna, wata rana kai ɗaya, wata rana kai biyu, wata rana kai uku uku. Damar da aka baka, me yasa aka yi uku uku? Domin koran kokwanto. Ka tabbatar in za ka yi ɗaya ɗaya, to ka tabbatar ka sa ruwa isassu kuma ka wanke. Kan ka sa ɗaya ka wanke kana kokwanto nan baka wanke ba, to sai ka ƙara. To in kana kokwanto ba sai kana kokwanto ba, sai ka ƙara har sau uku. In kai uku ya isa. In ka ƙara na huɗu ka yi bid'a. Gani? Wanda ya wanke sau huɗu ya yi bid'a. Ita kuma bid'a tana ɓata addini.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To malam, idan ya kasance mutum na yi ɗaya ɗaya, sai ya mance wata gaba kamar fuska, sai ya wanke ta su.
Ba komi. Ai dama ba ce aka yi dole kai ɗaya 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 ɗin ba. Wannan dai manzon Allah ya haka. Domin shi manzon Allah manzo ne na rahama. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka daga cikin koyarwar manzon Allah, domin rayuwar mutane kala kala ce. Ita kanta rayuwar ranar kun san yau da gobe akwai ladda rayuwa ta kama ta hanzari. Ko baka ga wata rana ba ne wani sai ka ga an mai da hankali an gama sallah saboda wata lura ko ta hadari ya taso ko ana zo ko wata rana kuma in aka fara mana sai ka ga kamar ba a son gaba. To kai ma wata ran kuma ana sallar sallah ma sai sa ma ko tasbihi aka yi mana sauƙi. In kana normal sai ka ji 33 uku. In kana da wani hanzari sai ka yi 10 10 ko 25 da lahiya. Na'am. Shi yasa tasbihi aka ce subhan, ko gani? Subhanallah, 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 haka 33. Alhamdulillah, alhamdulillah, haka 33. Allahu akbar, Allahu akbar, haka 33. Ba na ce ku dole sai kana hanzari ba ne. Ko da wata rana baka hanzarin ma ya halatta da 10 10. Sai dai in aka yi 10 10 ko 25 biyar ba a cewa la ilaha illallah wa la sharika la. Ba a cika da shi. Kun gane? 10 10 kawai za ka yi. In ka yi 33 uku ne shine za ka yi wani kalmar la ilaha illallah. Annabi ya ce wanda ya fi wannan tasbihin kuma 33 ne ya cika da wannan, farko dai za a yaye mai zunuban shi, za a wanke mai zunuban shi, za a yaye mai zunuban shi ko da sun kai kuhunti. Haka annabi ya ce. To wata rana kuma akwai uzuri din.
Da sallar asuba aka gama za ku wata tafiya, ko kuma a zuwa aka gama, an gama sallah nan ana hanzari za a ce ɗaurin aure. Ba zaune za ka yi kace kai sai ka gama za a mutane na mun ganka. An gane? Sai ka yaka subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, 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 Allahu akbar. Shikenan za a baka lada kamar ka 33. An gane? Kaga a taƙaice ke ina ta kun gane, sai ka tafi ka ga addu'a, ka tafi ka, shikenan. Da kuna da fata an fahimta. To ita ma a wallahi wata rana za ta kama ko ƙarancin ruwa, amma ina so ku gane yin ta sunna ne ko ba ko da ƙarancin ruwa ko ba ƙarancin ruwa ba, ɗaya ɗaya. Amma musamman za ka tadda kila sai muka zo muka tadda ruwa guda guda ne, ga mu biyu ne ko mu uku, to sai mu lallaba mai shuɗi ɗaya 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 wanda kowa zai samu. An fahimta? Wannan ya halitta a haka. An gane kuwa? Kuma ko da akwai ruwa a bere ɗin, ya halitta ka ɗaya ɗan. Ba wai yin aure ɗaya ɗaya ba ne sai da lura ko ruwa. Ina fatan a fahimci abin da nake so. An gane? A gane. Allah sa mu dace. Mala ce tambihun, faɗakarwa ko tunatarwa: a ziyadatu ala salasati ghairu mashru'a. Daɗi akan ukun nan ba shari'a bace ba. Abin da yake nuni shine ba an ce dole ba ne ba sai ka yi uku, in kai ɗayan yayi. Amma kar ka ji an ce shari'a sai ba, a'a, annabi yayi uku uku. An gane? An fahimta? Amma daɗi akan uku shine ba shari'a ba, amma yin uku uku shine ne. Kun gane karatu? Daɗi akan uku ba shari'a ba ce ba, amma yin uku uku fa shine ne, shine shari'a, shine sunna. Saboda wanda ya ƙara na huɗu to bai yi shari'a ba, ya yi ne, ya yi bid'a. Wa kutulfa, malamai sun yi saɓani hal tukrahu, shin an karhanta, aw tumna'u, ko an hana ai a ƙara uku? Kaulani mashahurani, zattutuka mafi mashahurai abin da suka ce shine in ka ƙara. Wala yustahabu idalatul gurra, malamai suka ce an kadda ba a so mutum ya wuce iyaka ba. Gurra, wato abin da ke gurra shine iyaka wuraren arwalla nan wurin, an gane, gwiwa hannu, wajen ƙafa, in ka wuce idan ƙafa sama kaɗan, ina ta mun gane. Wa hiya ziyaratu ala ma wajaba gasalu, shine daɗi ƙara da akan abin da shari'a ta ce a wanke, abin da ya zama wajibi. An gane? Kada mutum ya zo wajen wanke huska ka shigo har da kunnen ka har da wuya, in ka haka nan ka wuce shari'a. An gane? Shine ma da ya ce wa hiya ziyadatu, shine daɗi alama wajaba gasaluhu, akan abin da ya zama dole wanke shi, min alwajhi, na daga huska, wal yadaini, da hannaye, ma al murfaqani, ya zuwa murafiqanka. Wala masahu raqabati, dan haka kaka shahi wuyanka, kaka wanku hawuyanka. Wala ba'sa bi masahil a'da'i bil mindili, babu laifi mutum yayi shafa da gaban shi tare da mindili. Ya mindili ye hankaci ake ta ko hankaci ye? To hankaci Hausa ce ko turanci? To amma Hausa ai ya koma Hausa ko? Da tu duk kuma turanci ne ko Hausa? Gaskiya ba Hausa ba ne. Eh? Turanci ne kawai mutane suka juya. Mu da Hausa kawai ka samu wani tsumma ka riƙe. Wannan za ce kana riƙe da tsumma. Da kyalle, a kyalle kuma wani ɗan abu wanda bai kai ba. Hausa muke magana. Tsumma wani abu ne kamar wanda yake na datti ko? Magogin datti. To ai dama da za ka goge, za ka da biko. To malamai malam ya ce babu da yake aro za ka sa biko ka shaye gaban ka saboda lema baka buƙatar ta. Mun gane? To wannan shi ne. To saboda haka dai a taƙaice dai wankewa sau uku shine shari'a. Ɗaya shari'a, biyu shari'a, uku shari'a. Ƙarawa akan huɗu ba shari'a ba ne. Ba a so mutum ba. Akwai mun karanta hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ran tashin kiyama al'ummar shi Zai je yana hidda al'umma shi, yana ceton su, yana ta kai su da izinin Allah aljanna. Allah ka sa mu cikin haka. An fahimta? Sai aka tambaye shi, ya Rasulullahi, tashin kiyama ta yaya za a yi ka gane al'ummarka? Sai manzon Allah yake cewa yanzu idan aka saki dawakai baƙaƙe ƙirin ko kuma jajjaye, an gane, sai cikin wa'annan dawakan ko baƙaƙe ko wannan jajjawar ɗin, sai ya kasance cewa akwai mai farin kai da mai farin ƙahuwa. An gane kuwa? Komin yawan su, in an ce ka je ka yi wani dawakan guda 10 ke ciki, ba za ka yi su ba, za su wuya. To annabi ce haka al'ummar shi za su kance na tashin kiyama. Za mu kasance na ɗin yana fari, yana wani irin haske kamar wata ya kwana 15, 13, 14, 15. Haka hannayen mu nan, saboda asarin wudu'i, gaban arwalla. Jama'a, arwalla tana da muhimmanci, mu tsaya mu kula da ita. Tana da fa'idoji da yawa, ta har lafiya take ƙarawa. Arwalla da kuke ganin ta akwai sirri a cikin ta. Ba haka nan Allah ya ce duk ranar duniya mutu sau biyar ba, banda ta nafila. Ina ta kun gane, ga kakkaɓe zunubai, ga tsaftace hannayenka. Lokacin da aka zo ana ce a wanke hannu, ai kaza, ai kaza, ana ganin tura, to tura suka kawo wannan. Manzon Allah tuni shi ke karantar da mu. Annabi ya karantar da mu in za mu ci abinci mu yi wanke hannu, in mun gama kuma mu yi wanke hannu, mu kurkure bakin mu goge. Annabi mu dan tsafta ne, an gane ko? Ya karantar da mu tsafta. Saboda haka musulunci ya karantar da mu wanke hannu sau biyar, banda na cin abinci, banda in ka taɓa wani abu a zahiri ka je ka wanke. Saboda haka babu ba duk duniya ba wanda ya kai musulmi tsafta. An gane? Kuma musulunci ya umarce mace duk ranar duniya mai wanka, yana ƙara lafiya. An gane kuwa? Sannan in ka samu matsala ta in ka ba matsala zan ce in ka janaba ta same ka kuma ka yi wanka. Ina ta kun gane? In mace jinin ta ya yanke kuma ta yi wanka. Kun ga ana ta koya mana tsafta ko ta halin kaka. Allah sa mu dace. To dan haka na tashin kiyama haka za mu tashi da wannan haske a ƙawafin wannan guragu na arwala. Sai mun na mala ce faslun faslun al-istinja'u wajibun wa huwa ghaslu mawdu'il hadath bil ma'. Mala ce kuma yanzu mun zo wani fasali wanda zai mana bayani, zai rarrabe mana, ya mana bayani dalla dalla. Al-istinja'u, kun ga yin tsarki in ka samu lura ta yin fitsari ko lura ta yin bayan gida, to wani tsarkin da ake zuwa a yi shi ake cewa istinja. To wajibin, to dole fa. Kun gane? Duk wanda ya je fitsari to dole ya tsarki, duk wanda ya bayan gida dole ya tsarki. Menene tsarkin nan? Malaka wa huwa ghasalu mawdu'il hadath bil ma', shine wankewa wurin da hadasi yake fitowa, bil ma, ana wanke shi da ruwa. An gane? Wa yustinja min kulli ma yakhruju min al makhrajaini, ana yin tsarki, wa yustinja, ana yin tsarki, min kulli ma yakhruju, daga dukkanin abin da yake fitowa, min al makhrajaini, daga hanyoyin nan guda biyu, mu'tadan, na al'ada, suwarre, banda tusa. Kun fahimta? Wannan hanyoyi guda biyu, abin da ke fitowa wurin na al'ada shine fitsari, an gane ko? Shine bayan gida, shine maziyi, an gane, da makamantansu. To wa'annan wajibi ne idan ya hito, to wajibi ne mutum ya je ya yi tsarki. Tsarkin ma sai an koya mana ya ake yin shi, ya wurin ya ce gane za a yi. To duk abin da ya ci wannan wurin za a yi tsarki, suwarre, banda rihi, banda tusa. Wala yustanja da rihi, bai zo wurin barbuce, amma akwai shi a wani wuri, ni ne da kawo shi. Ba a yin tsarki don saboda mutum ya yi tusa, ko da tusa ta yi ɓai. An gane? Eh, ko da ta yi ɓai, ka san wani yana zai tusa kamar ya tashi saboda cikin shi ba kyau, ko ba haka ba ne ba? To duk da haka ne abin da shari'a ta ce a yi shi ake yi. Sai mala ce wasu fatu, kaga siffar shi tsarkin yadda ake yin shi, an yabda bi gasali yadihi al-yusra qabla mulaqati al-adha. Idan ka je kai bayan gida ko kai fitsari, shari'a ta ce farko siffar shi shine ka fara wankiya bi gasali yadihi, ya wanke hannayen shi, Al-yusra na hagu, qabla mulaqati hal aza, gabanin ka haɗa hannunka da ita wannan ƙazanta. Kar ka sa hannunka busasshe haka, ka kawai ka zuba, ka miƙa hannunka wajen al'aura ka kana zuba ruwa kana wanke, sai ka fara wanke hannunka na hagu. Domin akwai wata fa'ida guda biyu. Na ɗaya, in kana da wata ƙazanta ka raba ta. Subhanallah. Ma shi ne. Kada ka sa hannunka yana busasshe haka wajen bayan gida, wajen bayan gida ko wajen bawali, sai ka sa ruwa ka wanke hannunka tukun. Fa'ida ta ɗaya, in akwai wata ƙazanta ga hannunka ka wanke. Fa'ida ta biyu, idan ka sa hannunka yana busasshe ga abin ga, to zai ƙazanta za ta zama ga hannunka, sai ka wanke hannunka har ma da sabulu, in ka so sai ka daina wari. Kun gane? Amma in ka wanke hannunka, to in ka yi abin da shari'a ta ce kuma za ka yi maganin cututtuka. Shi ne aka ce ƙabla mulaƙata hal aza, gabanin ka haɗa su da ƙazantar. Summa bi gasala mahallil bawli, sannan in zan za ka yi tsarkin, sannan sai ka wanke wurin fitsari, na ake fara wankewa. Kun gane? Ku lura, duk wanda ya je zai yi bayan gida da fitsari, to idan zai yi tsarkin bayan gida, to kada ya fara wanke muhallin bayan gida duburarsa, sai ya fara wanke gabansa, mace ce ko namiji. Kun fahimta? Kuma gabanin mutum ya wanke muhallin fitsari kuma sai ya wanke hannunsa sannan. Kuma ana yin tsarki da hagu, al'aura ma baki ɗaya ba a son taɓa ta da hannun dama. Kun gane? Da hannun hagu ake taɓa ta. Kun fahimta? Saboda haka mutum ya fara wanke hannu, ya fara wanke hannun sannan ya fara wanke muhallin bauli, muhallin yin fitsari. Suma yantaqilu ila mahallil ga'idi, sannan sai ya ciranta, sai ya ce ya wanke wurin da ake bayan gida. To yaya ake wanke? Haka za ka ɗebo ruwa sai ka je ka wanke, sai ka ɗebo ruwa? A'a, ba haka ake ba. Mala ya ce waya subbul ma'a ala yadihi gasilan bi har muhalla, sai ya riƙa kwarara ruwa ala yadihi da hannun shi, gasilan biha, yana zuba ruwan yana wankewa, biha da su ruwa. Kun gane lamirin? Irin yadda mata ke ma yaro tsarki. Ya ake ma yaro tsarki? Ana zuba ake wanke. Ba wai ka zuba ruwan ka hannu sai ka je ka wanke ba, wannan kamar ta ce wanke. Domin kana wanke ƙazanta tana wucewa, sannan sabbin ruwan na zuwa suna wanke ƙazanta har ka gama wankewa, kamar yadda malam zai mana bayani. An gane? Saboda haka ana so ka ta zubawa hatta ya kari jahana ƙiyan, kamar da mai risala ya ce, har sai ka fitar da duburarka da ƙiyan, ta zama tsarkakka, ta zama gwanin kyau, babu wani abu gare ta nan daga abin da aka fitar. Wa yastarhi qalilan, lura, ana koya mana yadda ake tsarki jama'a. Wa yastarhi, zai riƙa yin yunƙuri, qalilan kaɗan. An gane? Ne. Wa yastarhi qalilan, zai yi yunƙuri kaɗan. Wa yajidul arka, yana mai samar ma mummotsawa, hatta yunkiyal. Wa yastarhi qalilan, zai riƙa yin yunƙuri kaɗan. Kula, in yana tsuguna haka lokacin da yake wanke duburarsa, to yana ɗan yunƙura da ɗan turo duburarsa yana wankewa. An gane? Ba a halatta maka wanke mafiya abin da ke cikinta ba, ka ce sai ka sa ya can ciki. A in ka yi yunƙuri kaɗan, abin da ke nan bisa dubura nan kaɗai za ka wanke. Can cikin dubura ba mai iya raba ta da bayan gida haka mutu. Wannan kaɗai ya ishe ka darasi kai dan adam ka san ba komai kake. Dan gane? Duk girman sarauniya da girman sarki da girman malam da girman yallaɓai da girman honorable da girman talaka da girman da girman da girman uwa har ba a raba ta da kashi. Ko ana raba ta? An gane? Wannan kuma bai zama kaskanci ba.
Bai zama kaskanci gare ni ba, bai zama baka da tsarki ba. A abin da ya fito in ka wanke shi kenan, ka tsarkaka kuma ka zama mutum kuma ka zama mai tsafta. Ina ta kun gane, kun ga musulunci wato na bature is very good, ko kun fahimta? Waya bitul arka, to lokacin da kai yunkurin nan sai ka riƙa samar da motsawa, kana wankewa hatta yunkiyar muhalla, har sai ka tsarkake muhallin nan na fitsari ko na duburan nan. Suma ya gasu ya dahu ba da zalika biturabi. Mala ya ce bayan ka gama tsarkin nan, ka tsarkake duburarka, farko ka tsarkake wajen fitsari, an gane? To sannan kuma ya gasu ya dahu, sai ya wanke hannun shi. Kun fahimta? Ba da zalika, bayan haka ne ya wanke hannun shi biturabi, da ƙasa, an gane? Wa nahawihi, ko da makamancin shi, kun gane? Ko ƙasar sabili ko toka ko ƙasa. Abin da ake yi, kura, in mutum ya gama yin tsarki da dubarar da hannun shi, to in ya ka samu ɗan yashi ko ƙasa ka riƙa ɗan goga hannunka, sai ka goge ta, ka goge, ka goge. In ka sa ƙasa ka goge shi kenan, ka ko da ka sa suna hannunka za ka ji baya ruwa ne. Amma in baka sa hannu ƙasa baka wanke ba ko baka wanke sabili ba, in ka sa suna hannunka za ka ji yana wari. Kun fahimta? To ana so shari'a ta koya mana ga yadda za mu, da fatan za a kiyaye. Sai ma da ce wal istibra'u wajibu. Kaga istibra wajibu, shi kuma dole ne. Wa huwa istibra'u ma fil makarajaini min al aza. Me istibra? Me tsarkin? Yace wajibi ne, shine mutum wato istibra'u ma fil makarajaini, ya tabbatar ya kakkaɓe, ya wanke, ya tsarkake ma fil makarajaini, abin da ke ga fito, abin da ke ga mafitar nan guda biyu, min al aza, daga aza. Kun gane? An gane kuwa? An san istibra wanda za a yi ba da ruwa ba. Kun gane? Shi ake cewa istibra. Wasu fatuhu, shi kuma siffar shi, kun gane? Min al ne, daga fitsari, an ya ja'ala zakarahu, mutum ya sanya al'aurar shi, ya sa gabansa, ya sa zakarinsa, baina asbu aini, tsakanin yatsunsa guda biyu, as-sababa wal ibham. Ku duba shari'a ko shi ya gwa wannan tsarki na maza ne. Kun fahimta? Shine mutum idan ya kasance babu ruwa, irin wani tsarkin za ka yi, an gane kuwa? To abin da ake buƙata, in ka gama fitsari, to sai ka ɗauko hannunka na hagu, sai ka sanya al'aurarka tsakanin yatsunka guda biyu, as-sababa wal ibham. Wannan shi ake cewa sababa, manuniya, wal ibham, wannan shi ake cewa ibham. Sai ka sa al'aurarka da tsakanin haka. Kuna je ku duba shari'a da ke ba mu komai. Fa yamurruhu ma min asalihi, sai ya riƙa dan motsota, ya dan matsowa, min asalihi, daga asalinta, daga harkonta, ila busuratihi, har ya zuwa wato bakin kaciyar shi kan zakarinsa. Amma kaɗan kaɗan fa, yana ɗan matsayin tsari, yana ɗan matsayin tsari. Wasu ma malamai suka ce kakka yawaita, in ka yawaita zai jaza maka raunin gaba. Kun gane? Saboda haka kaɗan kaɗan. Wasu kuma, wasu za ga wasu mutane suna wahala kansu, in suka zo suka yi fitsari, suka ɗan wannan abu, wani su tashi ko sai su tsuguna, sai fitsari ya zo. In za ka shekara fitsari kana wannan abun, fitsari sai ya zo ma. Domin shi fitsari ga al'aura ta ɗa namiji, ka matso ko ka yi ƙwaya ka tashi, in za ka riƙa yin haka ne, kamar nono ne a hantsar ƙiyamaci. Duk sai da aka matsa ko saniya, to sai an samu wani abu ya ɓulle ko kaza. Kullum ka bi shari'a. Idan ka gama fitsarin ka tabbatar ka gama, to sai ka ɗan matso ta kaɗan. In dai zan tsarkin za ka yi, wayan turuhu ya fa'ala zalika salasan, sai ya riƙa kakkaɓewa haka, zai aikata haka sau uku bikifatin. Amma ma da ya ce da sauƙi fa, fi sulki wannan tare, a cikin matsowai da kakkaɓewai, ba wai za ka matsa ba Haka kanka lahani ko ka ta matsowa daga da farkonta, kada irin matso na haka kamar ana hidda ya suna na abu a mahauta, eh, jini ba jini ba, kashi a hanji, ba irin da matso ake yi wa kai zakarin ka ba, tatsa mun banza yan matsowa haka kaɗan kaɗan. Wannan tarin shi ma ka kaɓe ba ka kaɓe za ka zo ka mutum lahani ba, an gane? Shi kenan sai ka sa hoge ka goge, in kuma ruwa ne sai ka sa ruwa kawai ka wanke, sai ka tafi ka. Muna magana da wani ya ce ai shi dole in ya tashi ya koma sai ga kamar tsari ya zo, ce shedan ne. Ya ce bayan ga an za ka gane cewa tsari bai zo ba. Dukkan wannan idan muka yi tsari muka gama, kawai ruwa muka sa mu mu tashi mu tafiya. In kana so ka gane akwai tsari ya zo, ka taɓa sun wannan ka kaje yana zuwa fitsari ko ai da fitsari na zuwa da ya da gobe sai da kanka za ka gane cewa fitsari na zuwa ba zuwa. Ka kuma yi abin shari'a ta ce kullum ka yi abin shari'a ta ce sai ka zo nan lahiya. Waya zuba ma da ce ya zama dole gasar zakari kullihi, a wanke al'aura, mutum ya wanke, namiji ya wanke gabansa kullihi baki ɗayan shi, duk kurujul maziyi, inda maziyi, domin saboda fitowar maziyi. Idan maziyi ya fito maka, to wajibi ne ka wanke zakarin baki ɗaya. Jama'a, ku kula da wannan karatu, kuna jina? Mutum ne sai ya zo ya tunani ko sai ya wasa da iyali, yana da mata, ya wasa da ita, sai maziyi ya fito mashi. Kun san sharrin maziyi? Sharrin maziyi, sai ka zo ka wani tunani yanzu ko kai wasa da ita, sai bayan ma minti ko 15 haka sai ya kullu. Kun gane? To idan ya kullo ɗin nan, in dai har ya yi ɗin, to ba goge shi zaka ko ka wanke kan zakarin ba kawai, a'a, saboda hito maziyi nan duka baki ɗaya zakarin tun daga farkon shi har ƙarshen shi ake so ka wanke shi. Saɓanin ne fitsari, shi fitsari in ka yi shi kawai za ka wanke kan zakarin ka kaɗai. Kun gane? Shari'a ce wanda muke karantawa. Wa fi wujubin niyyatin fi gasarihi qawlani. Shin a cikin yin niyya wanke wazi, shin sai an yi niyya? Qawlani, zantuttuka biyu. Wasu ka ce a yi, wasu ka ce a ba sai an niyya ba. Kawai kamar hitsari ne, hitsari na da niyya. In ka hitsari za ka tsarki, sai ka ce na waitu daharatul bawli ko na wata daharatul ga'idi? A to maziyi ma haka, ba sai ka yi niyya ba, ba sai ka ce na wata gusul maziyi ba. Kuma wannan magana ita ta yi ƙarfi, kuma ita malaka suka ɗauka, ba sai ka yi niyya ba. Wasu kuma na ganin cewa sai an yi niyya. Amma idan mani ya tuwa, sai an yi niyya. Shi ba ma wankan ba, sai ma an yi niyya. Sai ka yi wankan da za ka kasance da niyyar wankan janaba ne. Kuma niyya aka ce sai za a yi ta lokacin da ake wanke al'aura na ake halalo niyya. Idan mutum ya zo zai wanke gaban sannan zai halalo na yi niyyar yin wankan janaba, sai ya wanke zakarinsa baki ɗaya da dukkan inda suka taɓa mashi, sannan sai ya arwala. To na'am. To don haka matuƙar maziyi ya fito mutum, da mace da namiji baki ɗayansu za su je su yi, ba a yin wanka saboda fitar maziyi. Kun gane? Iyaka mutum za ya wanke gabansa. Malamai suka ce kuma ko da ya kasance cewa baka gabanka bai miƙe ba, bai komai ba, abu maziyi ya to wajibi ne dai ka wanke shi. Ba wanka ba niyya, kawai za ka wanke baki ɗaya al'aure. Saɓanin fitsari, in fitsari ne kawai kan zakarin za a wanke. Amma idan mani ya yi wa mutum, in dai fitowa ce ta al'ada, ba ta rashin lafiya ba, ba ta wani abu ba, ba ta musifa ba, to wajibi ne sai ya yi niyya kuma sai ya yi wanka. Kun gane? Wankan nan wajibi ne, ba ra'ayi ba ne ba. Wa in kuntum junuban faɗahiru, in kun kasance kuna cikin halin janaba. To wani wa'ancan mutane suna wanka? Eh, ya kamata ina mika tambaya ga mutanen nan masu ko da ke ba su ana ce musu ƴan Kala Kato ko ƴan tasiri. Ina jin wannan malamin wasu suka na cewa Shi ne ɗan Kala Kato faɗan da tsine wai sai ya mai wa'azi matu. An gane? To in suna yin wanka, to ina suka samu yin wanka? Qur'ani ba da ce in ka kuma ma bai janaba. Allah ce wa in kuntum junuban fatahharu. In suka ce janaba shine fitar da mani ko saduwa da mace, ƙarya su. Dan ba inda Qur'ani ya bayyana haka nan. Qur'ani ma cewa in da masu mun nisa, in kuka shahi matan ku, in kace shahar mace kuma kwanciya da ita a jima'i da shine shahar mace, to ka kalata Qur'ani. Domin Qur'ani ne shawa ce, in shawa ce kawai haka shahi mace haka. In kuma kace a saduwa da mace shine shawa, to ka dawo hadisi. Dan manzon Allah ne ya faɗa haka. Haka ne ko ba haka ba? Ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan. Allah ya ce in kun kasance halin janaba, an gane ko ɗayan ku ya shafi matar shi. Nan janaba ba matar ka shafa ba ta same ka kamar mafarki. Nan kuma lamasin za a macen ce ka kwanta da ita. To in ka fassara wannan fituwar fituwar mai janaba ce, shawar mace janaba ce. In ka ce a'a, kwanciya da ita Allah yake yi, to ina ka samu hujja? Ka dawo mu hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alma'u min alma'i, haka manzon Allah ya ce. To bismillah, ina ta kun gane. To don haka a nan tambayar da nake so in miƙa masu shine a kira sallah.